Cikin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Baqara. Aya kuwa ta 238. Kafin ayan akwai matashiya. Kafin matashiya ga mai sallama. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gafarta malam, aya ta 237.
237, na'am.
Inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa au ya kuwa da bidiyar yi uku da
Haka.
Nan wa Ibn Abbas.
Haka na kaurin. Na ɗan Abbas magana shi ko? Yace auya afo ɗin nan, ya ce wannan auya afo kaga magana mai taliki ne. An Ibn Abbas alwaliyu idan idza kanat mahjura, ma'ana auya afu alladhi bi yadihi uqdatan nikah. Aka ce nan daga ɗan Abbas waliyi ne, amma waliyin mahajura wacce take bata balaga ba ko kuma tana da ɗan matsaloli na hankali. To kaga bata da tasarrufi a dukiyarta tunda bata san abin da yafi ba. Tana iya ta ƙi karɓa, ya dace ta karɓa, tana iya ta karɓa, bai dace ta karɓa ba. To saboda kana al'amari na hannun waliyi, shine zai ɗauki wannan ya afu ɗin. Fala haraja fi zalika, nan babu laifi a bar abun a hannun waliyi. Wancan ko yana cewa miji ne ko? Yawwa, kila ya fito.
Sai ɗan gaba kaɗan inda yake cewa walakin la yadkhulu huna waliyyu.
To. Yawwa, walakin ɗan gaba ne kaɗan ko? Daga nan ko waliyul mahjur, wa bihi taglibul walakin la yadkhulu huna waliyul mahjuri. Kaga ai waccar mahajura mace ne, amma nan waliyul mahjuri bai shigo ciki. Fa isqatuhu laysa bi mustahabbin. Shi tunda ana waliyi ya kamata miji, ainihin miji ya kamata ya yafe, to amma waliyin miji bai kamata ba. Yace kila ɗauke shi daga baya can. Wa qila lil janibaini ko janibul wali wa janibul zawji.
Aka ce masa ko daren Siffinu, ainihin misalin makamanta ya ce ko daren Siffinu yadda na yi wannan tasbihi. Yaƙin Siffinu yaƙi ne, labarin sama bai da daɗi. Labarin kawai yanzu an yi labari yau za ka tafi gida a dubun zube. Masu haɗa munafunci suka haɗa munafunci, aka waye gari yau kawai faɗa ya kaure tsakanin Aliyu, ba daɗin faɗi, da Aisha. Kasan sunan kawai ba daɗin ji. Don Allah ya aka yi wannan kulle-kulle, wai mai ya faru suka kasa haƙuri? Me ba yadda za a yi su yi haƙuri. Ba su ma san yayin da aka faɗan ba. Kana zaune kana faɗa za ka ga ana kawo masa ka tsaya kana kallo. Da ka san mai saran ma, ka san dalilin saran, kana ce ba komai dan uwana ka shi. Ta ba ka san yadda aka yi ba. In ya kashe ka ba kanka zai tsaya ba. To dole da aka ce yanzu ran nan ma sai da kai wannan tasbihi ce ran nan ma yadda na yi shi. Kaga an samu horo. Ba a shagaltuwa da wani abu. Ciyo ma nan mu a asibiti sai kaga ya jinkirtar da mutum daga sallah. Wallahi ciwon na ya min tsanani, ko sallah jiya ban samu yi ba. Subhanallah, kana so mene? Ce a'a. To amma shine ba kai sallah ba ce i. To in dai wannan karatu munasaban wannan karatu kulwa da shi ya kamata ya zama mana izina akan abin da ya shafi sallah. Duk inda muke yin ta mu daɗa mata martaba. Mu daɗa mata matsayi, ba mu yi ta yadda ake so ba, ba ma yin ta yadda aka tanade ta. To kaga Allah ma na faɗakar da makanta ana cikin rugunsumin iyalai. Kawai sai ga aya biyu ta gitto, kawai tana maganan sallar, daga nan aka koma kuma gidan jiya. Aya ta 238 ɗin aka ce hafizu ala salawati. Ku tsare salloli, ku kiyaye salloli. Hadisi ne ke ce ku kiyaye da salloli. Kai ka tsare ta, yin ta tutur ta zama abin nan a gare ka, sannan waɗanda suke ƙarƙashin ka ka kiyaye da su sallah. Uba, kiyaye da iyalan gidanka sallah. Malami, ka kiyaye da ɗalibanka sallah. Ko misalin ko nan da kuke cikin masallaci, masu ɗan ƙoƙarin taimakawa waɗanda suke taimaka masu ɗin nan da kalma ɗaya da kalma biyu da littafi da kaza ɗin nan, ku ɗora su a kan sallah. Don kaga suka ga ɗalibanku ba su ɗauki sallar da muhimmanci ba. Dai an samu sauƙi, amma muna son sauƙin ya ƙaru. Idan mutum na yin abu fa, ku fa iyayensa ne. Ko iyayensa ne, ba za ku zauna a ainihin tun da iyaye ne na addini, ba za ku zauna yau ma balu ƙaumin baya amfani. Ma balu ƙaumin. Wai mai isa mutane ne an suka sallame sai su ta tsallaka jama'a su je su samu wuri kaza, su samu wuri kaza, ba wanda ya damu da kai. Amma ce Nura mai ke damun ka ne in an yi sallah sai ka tashi kana tsallaka mutane? Ina jin kafin jin maganan ku ko yanzu gaban ka ya faɗi da na kila ba laifi kai ba. Misali na buga da kai. Me isa kake tashi? Kai me isa baka zama kai tasbihi? To ku za ku faɗa musu su ji. Shi kenan sai a rage aje a ɗan taɓa. In an taɓa daga yanzu lokacin ku ne har zuwa 12. Kai in ku ne kuke zaune wurin mu har 12 za a wuce. To da kuke zaune wurin. In ku dai ku san gidajen ku kusa suke, in an tashi za a rufe masallaci a san ba mai kwana a ciki. Shi ne kawai matsalar, saboda wancan kwana a ciki mu muka san dalilin da aka isa aka ce ba za a kwana ba. Kuma sai ku mana uzuri a haka. Amma ba ku gane ba. An kuma Allah sa kun gano dalilin, to shi ne wannan dalilin. Saboda kanan a tsare salloli alkamsa biyar ɗin nan gaba ɗaya. Kaifa tuhafazu bi ada'iha fi awqatiha. Yin sallolin nan a lokutansu. Wannan fa ya wuce gadan Ya dawo kila gadon Murtala. Ya dawo. Akwai naharu ko? Akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 527 wa Muslim fi sahihihi hadisi 85 an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله؟ Wani aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah? Kala as-salatu ala waqtiha. Sallah akan lokacinta. Kaga kenan duk wani aiki zirga zirgan sallah, shiga fita, je ka dawo akan kara kai na akan sallah, wannan ayyuka sun fi duka ayyuka. Wai za dan uwana da ya zo min ziyara ya ce min na nuna masa dai ga masallaci, ga kuma bukka da muka buɗe ana ba wasu magunguna, ga makaranta kuma muna da kwaleji, muna da ibtida'i firamare, muna da kaza, muna da kaza. Aka gama sallar la'asar a gama ya ja ni gefe ya ce sallar la'asar ɗinan ta fi duk ayyukan can. Sallar la'asar ɗinan da kuka yi da irin wannan tsari duk ta fi ayyukan. To dan wajen masu sallah ne, ya san kimar sallah, kuma shi ma bai manta ba. Yadda ya ga ana ihu, ana kira, ana wane ne, sallar da ba a kabbara ba kenan sai da gaba ɗaya kowa sai da ya hallara. Sannan aka buɗe sallah, aka sallaci sallah, wasu za su tashi aka fara ce zauna yi tasbihi. Ya ce to sallar la'asar ɗin nan ba zan manta wannan magana ba. Ya ce ta fi duk ayyukanka, ta fi wannan gine-gine, ta fi wa'annan abubuwan ɗin nan. To sallah a azamul ibadati, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Ahabbu ila qala as-salatu ala waqtiha. Qala thumma ayyu? Qala thumma birrul walidaini. Sannan da'a wa iyaye. To in mun ɗauki maganar da ake magana yanzu, kaga da'a ga iyaye yana da buƙata ka nemi littafin da'a. Dole ka koma fiqihu. A nan da'a ga iyaye ka ce shikenan na yi alwashi zan yi da'a ga iyayena. A'a ne iyayena sun mutu, a'a a'a ne waye waye. Da ka bi littafin da ka ga yadda ake wa kowa da'a. Ga yadda ake wa uba da'a ba a tsallakar da shi. Ga irin da'an da ake wa uwa ba ta wuce iyakacinta. Ga haƙƙin 'ya'yan nan a kansu, ga waye ga wane ne a kansu. In an gyara wannan shine tushen tarbiyya. In ku ba a gyara wannan ba, to daɗa tarbiyya sai dai a yi ta faɗinta da baki. Qala thumma ayyu? Qala al-jihadu fi sabilillahi. Aikin yaɗa addinin Allah kuma daga nan. Za ka yaɗa wannan addini na Allah idan za su biya ka, za ka yaɗa idan ba za su biya ka ba, duk ɗaya. Ci gaba da harkan addini ko su biya ka ko kar su biya ka, hasali da so samu ma ne ka yi ba don a biya ka ba. Kada ka koyar da addini don ka cimma bukatunka. Bari in fara koyarwa a islamiyya, alabashi daga nan in na samu kuɗin waye in je in yi waye, ko in na samu jam in yi jam, saboda nan ne abun nan duka sana'o'i sun kulle, sai kai kuma da addini za ka ci, bai dace ba. Qala haddathani bihinna walau istazadtuhu, ainihin da ana neme shi daɗi ma da laza da ni. Muka koma inda muka taso kamilatan ko al'arkani, sallan nan ta zama mai cikakkun rukunai washuruɗi da sharuɗa. Sai ya zama nan ma akwai naharu. Wannan naharu akhraja al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 792 wa Muslim fi sahihihi hadisi na 471 عن البراء رضي الله عنه قال Kana ruku'un nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa sujuduhu wa bayna sajadataini. Ainihin wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i ma khalal qiyami wal qu'udi qariban min as-sawa. Allah sarki manzon Allah. Yana sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma a haka kai ma daga baya ka ce ai an kasa yi, ka ce ai an kasa yi, kai ma zamewa kake yi. To gashi dai annabi yadda ya ce sujad ruku'in annabi da sujadansa da tsakanin sajada guda biyu da in ya ɗago kansa daga ruku'i, nan za a tsaya abu nawa? Au. Kuna da ma ba riƙe za ka yi ba, menene farko?
Ruku'i.
Na biyu.
Sujjada.
Na uku.
Tsakanin sujjada guda biyu.
Guda biyu. Na huɗu.
In ya ɗago kansa daga ruku'i.
Daga ruku'i. Ma khalal qiyama, ka cire tsayawa. Shi tsayawa a karanta karatu na ije shi gefe guda. Wal qu'udi da zaman tahiyya duk ka cire su. Amma wancan guda huɗu, ruku'i, sujad tsakanin sujadodi, ɗago kai daga ruku'i an baro ɗaya.
Sujjada.
Ruku'i sujada, tsakanin sujada, in an ɗago kai daga ruku'u, ya ce qariba min as-sawa. Ai, haza ma uridu. Ma'ana daɗewan abun da ake duka da tasbihin da daɗewa, daɗewan dai shi ake magana. Yanzu amma almutabadaru tsakanin sujada da sujada ba ma wannan daɗewa. Ko? Ba akwai batun da akwai tasbihin da ake. Rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Warhamni, warzuqni, wa'afini, wajbirni. Sannan ka koma sujada na biyu. Amma ko da mutum ya zauna a galabiya in kana kallon bakunan mutane shuru ma suke ba sa faɗin ko da komai. Illa nadir mai faɗi kuma yana faɗi a guje. Wannan shi ke kawo mana saɓani a tsakani. Ko daga cikin ba za a ce shi kaɗai ba saɓani. Da za ka duba kyan sujadanka, daɗewan ruku'inka kafin sujadan, da zamanka tsakanin sujada da sujada, da ɗagawanka an kace sami Allahu liman hamidahu, to su zama kusan iri ɗaya. Sai ka dubo kaga kowannen su ai kaga da tasbihinsa. Da tasbihinsa. Kaga za a samu nutsuwan sallah, amma kaga sallah shi kafin ka yi raka'a biyu ya yi huɗu wani ko ya yi shida ma. Ta ka ku ba a wayan abubuwan. Wata tambaya ta Abbas ya ce shi in akwai wanda in yau lokacin ya bi shi sallah kafin je rabin Fatiha ya yi ruku'i. To kaga wannan ba a yin abin da ya dace, don dole ne kaga ko karatun da ko da a ɓoye in ana ya ɓoye ya lalle ne ka dinga yin sa alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ba feleke babu kai wani ja na daban ba, ba kai mai arrahmanir rahim. Kaga maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Ka tsaya ko iya nan ka yi su masu kyau. To amma an kaga wani yadda yake nafila kai ba su karantuwa, ko kuma a ainihin saurinsa ya tsallake iyaka. To don haka to za ka ne ana rabu wasa ya yi raka biyu, ya yi raka huɗu, ya tsaya yana jira. To inda yanzu ko me ake jira? Ba dai nafila ce ba, ai mun yi.
To yanzu yaya kafin ka fito daga ina ka haura ina wata ta yi raka'a biyun ta gaba nafila ce na yi. Subhanallah, ba irin wacce ake nema ba. Yanzu ka duba an karanta alamtar kaifa, kaga nan ana jira mai ruku'i. Akwai daɗewa da za a yi aka ce ai kwatan kwatansa. Akwai sami Allahu liman hamidahu, akwai daɗewa da za a yi a tsakani. Akwai sujada, akwai daɗewa da za a yi a tsakani. In an zo an zauna kafin sujada, akwai daɗewa za a yi a tsakani. Don wanda bai gyara wa'annan ba fa bai da sallah. Domin a ciki kowanne daga cikin nan sai da annabi ya tuna wa musi'u salatihi, wanda ake buga misali da shi. Kusan farillan sallah a wannan hadisin aka faɗe su. To akwai wannan. A kowace raka'a sai ka yi su. Saboda haka nan kenan. Ina ma idza qumta ila salati ne fakabbiru. A'a, ina na tsaya. Rafa'a ne wancan. Idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i ma khala al-qiyam wal qu'ud qariba min as-sawa'i. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi da 793, wa Muslim fi sahihihi hadisi da 397, qawluhu sallallahu alaihi wa sallama idza qumta ila salati fakabbir. Ai gutsuran wancan hadisin ne. Idan ka tashi za ka yi sallah to ikabbara. Thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran, ka dubi thumma. Ai kaga bai nuna da kabar Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. In kaga thumma dole in kai kabbara ka natsu, yanzu ka shiga gaban Allah sai fara magana. Kaga daga nan inda bismillah, in ma babu bismillah to dai lokacin za ka shiga gaban Allah, za ka shiga ka fara magana. Kana alhamdulillahi rabbil alamin ya hamidani abdi. Kada ka waye gari kun duk kun haddace shi a makaranta, hamidani abdi, kun fassara da Hausa, hamidani abdi, Ubangiji na ya yabe ni, a mene kai bawa na ya yabe ni. Sannan kuma a zo a sallan ku babu. Kada ina wasan yara mana, menene suke cewa baka da lada dan kallo ko dan kallo baka da me?
Babu lada.
Me?
Babu lada.
Babu lada dan kallo ne to akai baka da lada. Bi yake ina waƙa ina bin su duk inda suka babu faɗi. Babu lada dan kallo, ina bin su da gudu ina babu lada dan kallo ce to akai na dan kallon. Wani dan kallon daban. Kaga kai ne baka da su suna jan yayin su suna ta tafiya babu lada dan kallo, kai kuma kana bin su da gudu kana musu waƙa. Idan kai ne awwal man la lahu lada. To kai ma haka nan wanda ya karanta karatu din, ai an karanta karatu ne ta hamida ne abdi, to za mu ga sallan wanda ya karanta wannan hadisin ko ya yake yin ta. Ai la budda sallarsa ta sake, idan ko sallarsa ba ta sake ba to ba yi da lada kuwa, babu lada mai karatu. Ka dai karanta ya zama hujja a kanka, amma ba ka iya kaddara ka annaka tarahu, dan shine musifarka. Law qaddarta annaka tarahu aw qaddarta huwa yaraka la tama'ananta fi salatika wa sakanta. Yanzu a ce maka kana da fensir a gabanka kana sallah sai ka ɗauko shi sai ka fashe aljihu. A'a, in kai kana da makulli a gabanka kana cikin sallah sai ka ɗauko shi sai ka sa shi aljihu a cikin sallar. Ka gyara handset ɗinka ta yi saiti, kai kaga za ka take ta ka ɗauka ka sa aljihu duk a cikin sallar. Ayyu a'mali hadhihi. Thumma qara ma tayassara ma'aka min al-qur'ani. Aka ce idan ka gama karatun Qur'ani ma ba take ne ba za ka yi kabbara qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar. Ku an ce me ba ku ce ba thumma. Ai kaga akwai wani nau'in sakata, akwai da dama masu tambaya, To mun ka gama Fatiha za ka yi shiru. In ka gama sura ma za ka yi shiru. Ba za ka kabbara take ba. Menene ya faru? Ki haka ake yi. Haka Annabi shi yi. Idan ka gama sai ka yi ainihin me yake da suna, sai ka nitsu. Za ka yi Fatiha. Kaga a lokacin nan za ka tuna yanzu fa menene a gaban ka, za ka gaida Allah. Kana tsakiyan gaishe shi, yanzu za ka canza inda tsayuwar da kake ciki, za ka canza ka yi masa wani abu daban ba tsayuwan ba. Da can tsayuwan da karatun kana yi masa, yanzu za ka canza. Kaga ka lura yayin da za ka canza sai ka daga hannun ka sama. Sai yasa kaga ba za ka yarfa su ba. Ka kai su can inda aka ce hannayen sun kai. Alabashi daga nan ka buɗe baki da kabbara da hannun ku yi ƙasa. Liman in yayi haka ya gama, ko masu binsa koma da kabbara da hannun ku yi ƙasa. Idan an je can wajen ruku'u da abin da ake faɗi. Ɗaya za ka yi, haɗawa za ka yi da yawa, wannan duka naka yadda ka ɗauka subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ka dubi Bakara ake karatu ko da muka yi karatun hadisin nan na ga menene ne ma ya taso har wani ke tambaya ta an yi akasin kaza dan wajen su Idris. Daga me yake da sunan, daga Qur'an, daga Bakara sai aka karanto Nisa'i ko? In ce to haka ruwayar ta zo, haka za ka koyi da wannan. Saboda haka nan kaga ya tsaya ya dinga subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, sai da ta kusa kaiwa tsawon suratul Baqara. To amma wannan ba za a yi shi a farilla ba, ba za a yi shi a farilla ba. A nafila ana iya kamantawa. Ma tayassara ma'aka min alquran thumma arka hatta tatama inna raki'a, hakka samu nutsuwa a ruku'u. Kada ka yi ruku kana jiran ko za a fita da gudu, kai ma ka fita da gudu. Ba za a yi gudu ba, ba za a tafi a barka ba. Sun marfa kaga hatta ta'tadila qa'iman. Sannan kuma hakka zama daidaito a tsaye. Kaga nan akwai abin da ake faɗi. Ka tashi da sami'a. Ka abin nan ka ɗora rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. In ka ga dama mil'u sama'i wal ardi mil'u ma shi'ta min shay'in ba'du ahlu thana'i wal majd ahaqqu ma qala al abdu kulluna laka abdu la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Akwai dogo wanda ya wuce wannan. Sallah fa kace saboda ita aka halicce ka. Ka gafa Annabi da kansa yayi da ije can sama aka bawo shi ita. A nan duniya aka koya masa ɗaurin aure, a nan duniya aka koya masa jihadi, a nan duniya aka koya masa menene, a nan duk aka ba shi training ɗin rayuwar duniya, amma sallah aka ce ya zo tukuna. In muka ce mujazi sai ya ga Allah tukun da a bashi wannan, sai da ije ya ga Allah tukuna, ba gani na ido ba. Na fata ka ɗabi'a mai magana. Wancan gani yana nan yadda yake, ya gama abun da yake, aka zagaya da shi, aka tabbatar masa makamun Muhammadu ɗin nan, sannan aka ce to zo kai gida, je ku dinga sallah guda 50. Aka dinga rage aikin, aka dinga rage aikin, har ta koma guda 5, amma ladan na 50 za a ba da. To wannan kyauta da Allah ya mana a rayuwanka yau a ce baka yi sallah a jam'i ba. Da kana da ‘yan uwa a addini da sun ma jeje. Ka duba a masallaci baka ga ɗan uwanka ba, ai ka tafi gidan shi ne ma mai ya faruwa ne? Ban ganka a sallah ba, na tashi ba ni da lafiya, ko na tashi daga ba zan samu sallah ba sai na tsaya masallaci kaza na yi sallah. Ta tadilu qa'iman, ko kuma liman ne zai dinga tambaya ban ga wane ba. Sun masjid, sannan kai sujada hatta ta tama inna sajidan. Sun marfa, ka ɗaga kanka hatta ta tsama inna jalisan. Kaga duk hisa aka ce sawa'un bi sawa'i, in ka cire zaman tahiya, in ka cire tsayawa. Sun masjudu hatta ta tsama inna sajidan. Sun fa'al zalika fi salatika kulliha, kenan faraduha wa nafaluha.
Amma almutabadaru wannan ta farilla haka za ka yi ta duka gaba ɗaya. Amma duk wata sallah ta duniya haka za ka yi a nitse. Ba za ka yi wannan sallan kana sauri, wannan sallan ba kaza ce ba, ba za ka yi ta shaf shaf. Babu shaf shaf a sallah. A yadda ake abin da yasa ake guji shaf shaf a sallah, aka ce in an kawo abinci ka a yi sallah, a ci abincin tukun. Don abincin da zai janyo a yi sallah na shaf shaf. Har akwai buƙata to a tsaya a yi sallar, a ci abinci, saboda dai babu wani abu a gabanmu sai Allah kaɗai. Da haka nan ba a yin ta, ba a sallah shaf shaf. Duk abin da zai janyo ka yi sallah shaf shaf ka bar shi. Ko ka je ka yi shi tukun. Ba shi za ka ce ka kai sallah kana jin fitsari ba. In dai kana jin fitsari kada kamata ka ce yanzu za a gama sallah ban zan ƙarasa, to za ka yi ta takure. Irin wannan aka ce ma sallar ka ba ta yi ba a wani hali, ta ɗanyi a wani hali, ta yi a wani hali. A wani halin ba ta yi ba kai sallah da irin wannan shaf shaf ɗin. In kai sallah ba a samu cikakken ruku'u ba, cikakken sujada ba, ba ka da sallah. Tunda ka bar ba a samu wa'annan tumaninonin ba. Ka yi sallan ba ka yi ruku'u da kyau ba, ba ka ɗaga mai kyau ba. To ba za a ce misalin ladan, wani lokacin ba ko ladan ba, masu sallah ba liman ya ɗaga, liman ya ƙi tafiya ruku'u. Ai kama ce ki sujada mana, kai sujada, muna cutuwa. Ita ka je kai fitsarin ka. Mu koma anda muka taso ko a lamba na biyu ne kuma na ƙarasa shi ƙarshe. Wasalatul wusta, tsare wannan ko tsare sallah fiyayya, ma'ana alfudula kenan, fiyayya ba ta tsakiya ba, ba wasaɗu ba na tsakiya, bal na ausat fiyayya, mu'annasatul awsat, amma tanta fudula wusta min alwasati alladhi huwa alkhiyar, wanda ina magana fiyayye ba sallah ta tsakiya ba. Walaysat min alwasati, ba tsakiya da ba ane ba ke magana ba, alladhi ma'anahu tawassatu baina shay'aini, shiga tsakanin abubuwa. لأن الفعل ميزان فعل معناه التفضيل، ولا يبنى للتفضيل إلا ما يقبل الزيادة. Ba a gina kalma akan tafdilu afdalu sai in akwai ƙari, ya hau ɗaya fi ɗaya wannan kaso. Wal wasatu bi ma'ana al adalu, ma'ana fiyayya daidai, wal khiyaru ya qabaluhuma bi khilafi tawassut, sabanin tsakiya baya karɓan su bayna shay'aini. Fala yubna minhu af'alu litafdili, shi ba za a ci abin da yake zama tsakiya ba. Fahiya wahidatun, ɗaya ne, min salawa min al-khamsi, la bi ainiha, ba asalin haƙiƙanin ta, kawai ka tsare biyar ɗin ka same ta. A salatul juma'a ko juma'a ce, wakila gairu zalika. Na bar na har guda biyu ga ɗaya can baya na wajen khiyar ko. Kama ja'a fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi 2790, qawluhu sallallahu alaihi wa sallam: fa idza sa'altumullaha, idan kuka roki Allah, fas'aluhu al-firdaus, fa innaha awsatul janna, ita ce fiyayya aljanna. Kaga ba ita ce tsakiya ba. Wa a'lal janna arahu, na ganin fawqahu arshu rahmani, daga ita sai al'arshin Ubangiji mai rahama. Wa minhu tufajjaru anharul janna, daga firdausin ake ɓuɓɓugo da ruwan aljanna ake raba shi. Sai wannan ainihin na huɗu, shi kuma ina yake a ƙarshe? Wakila gairu zalika. Arrajihu as-sahihu as-sabitu, ainihin magana rajiha cikin maganganun malamai ingantatta tabbatatta, an ce ita ce salatul asr ga inda Hanabila kenan. Amma indana salatul fajr.
Sallah asuba ce. Saboda kanan kuwa da dalilansu salatul asr. Lima akhrajahu Muslim, hadith wanda ruwayan Muslim hadisi na 627 wa ghairihi min hadisi amiril mu'minin Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-ahzab. Annabi yayi magana a faɗan Ahzab, faɗan da aka yi taron dangi wa annabi. Ai shagaluna ani salatil wusta, sun ɗauke mana hankali daga fiyayyar sallah, salatal asari. Mala Allahu qulubahum wa buyutahum nara. Allah ka cika zukatansu da wuta, ka cika gidajensu na duniya da lahira da wuta. Da saboda kana kaga wannan ya kawo wa dalilai, bai kawo wa sauran mazhabobin ba, kaga bai ɗan yi adalci ba. Ya dace to ai ya faɗo na Malikiya ba, ya faɗo na Hanabila, wannan na Hanabila dai dalilin, saboda haka nan su ma da dalilan da suka kawo, kada a ɗauka wannan ne kaɗai ke da hadisi. Don da dai ya yi magana ya ce arrajihu, don kana iya rajjaha wannan, wani kuma ya rajjaha wancan. Haka ilimi yake. Ina muke? Mun koma inda muka taso. Wa qumu lillahi, jama'a, ku tsaya saboda Allah. Ai wannan tsaye wanda hatta tsayewan ta ka tsaya domin neman yadda Allah, wannan tsayewa na sallah ana neman yadda Allah da shi. A tsayewan isa kaga tun da tsayewa ne da ake neman yadda Allah da shi, ba za a yi shi yadda ake so ba. Wani lokacin da tsayewan ya ta baka takaici, ka rasa to wai ya za ka yi mutane nan. Wani ya tashi sai ya hannayensa haka. Shi a to menene haka? Yawan hannayensa. Shi tawazu ne komai. Nan mutum ya zo, nan mutum ya zo, sai haka shi.
Wani ne zai shigo daga baya.
Ko ya shigo daga bayan, kai ba mutum ne ba? Ai tun kuma sun duman da yake da tsari. Ka tsaya haka kai ma, shigo. A lokacin za ka tsayawar mutum. Saboda daga nan ka kozo irin wa'annan marasa mutunci, za ka tar da shi ya zo daga baya, kila daga can ma ya taho. Ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan, ya zo ya same ka, ina son samun farko, ina son samun falala. Kana son ka samu falala, me yasa baka zo da ruwa? Annabi yana zama inda wuri ya kare masa. Annabi ya zo da ya tashi biyan sallah, sahun ya koma cikin sahun ya shiga. Bai zauna ya ce sai wurinsa ba, illa mutane suka nuna kayi wannan fa sallah ba ta yi ba. Aka dinga jin haka. Sai ko Abubakar sallar sa yake. Kai ya ji abin ya yawa, inda zai yi haka sai gaga kila rigarsa ya gano, tsayuwarsa ya gano, sai isa mai koma baya. Ya dawo ya zo ya hau kai. Saboda haka nan yadda aka ce a yi haka za a yi. Ba za ka zana an ce a daidaita kai haka. Shigo ko ina ni ba komai. A nan za a yi abin da an ce ka tsaya yadda aka ce. Shi yasa tsayuwarka ake nema, ba ruwanka da tsayuwar wani. Ba za a tsaya a sallah ba, ana tsaye a sallah kowa ya kama wurin sa, kai kuma ka dinga haka. Sai kai malam ka tsaya daidai. Naka ake so kawai, shi ma wannan naka ake so, ba ruwanka da na wani. Tun daga liman ya zo, mai daidaita sahun ya zo. In ku kun daidaita sahun ku kafin liman ya zo, wannan kuna iya dama a daidaita a yi menene kafin liman ya fito ku aikata. Wannan kun yi naku da ba, amma ga liman a tsaye ba mai magana. Saboda kana haka za a tsaya. Ana buƙatar nan ɗinka, nan ɗinka ya haɗe da maƙocinka. Haka annabi yake so, haka yi bayani, ba magana ka ce ba zan iya ba. Idan misalin kana maganar tsufa ne, dubi me yake da suna, ai wannan ma sai zama na kasa gare ka shekara kasa bai. Ka dubi Ammara, ko ya Ammara ne, me sunan ɗan ne Ammara ko na ɗan ne Ammara, ka dubi Ammara yana da shekara 93. Amma in ya taɗe ya ɗauki kibiya, to mallam ɗan shekara 30 bai harbata. Kila da wuya ka gano ta.
Saboda kana ba a wurin sallah ake wannan ba. Idan ka ga mutum irin wa'annan tsofaffin sun zage wurin kuɗi, ya shiga layin mana, kai shiga layin banki ka ciro shi ka gani. Abubakar, ko kai baka ciro shi. Ka kama shi ka tada shi ya tsaya gyam da ihu da menene, ina za ka kai ni? Amma a sallah a kuce kai ma wuce, ni an cika, ni bari koma baya. Wani lokaci har du'a ya nake ce kai Allah ya kai ku garin da ake sallah. Ina ne? Makka. Kaga inda ake tsayawa. Kiri-kiri kai wasa yanzu na abin da kai daga sau. Ka fita sahun kuma kila za ka samu wani ka kalli nan kowa yi ganka kawai burtuke. In ka ce za ka shigo ta wurin hanyar da za ka bi ka bulle ce a'a, in ka je za ka bulle tsayawa za ka wuri. Zagaya ba ta nan ba, ba wurin bullewa nan. To amma na ce jama'a ko ɗaya ce to abun ne ba jama'a. Har sha'awa nake na gana faɗa kansu. Ce oh mu ma wata ran za mu zama mutane. Wannan ina sai ya shiga ce a ya shigo. Riguna aka ce suna ba lalace ta nan Shehu Dan Hudu yake faɗi a cikin yawon suna. To kuma za ce a mu ba za mu iya ba, a mu ba za mu iya ba. To ta ina rigar ka za ta mutu Abbas? Dubo min ta gefe. Ni za ka dubo. Ni ka ga riga ta nan za ta mutu kenan ta nan. Amma ba ta nan ba.
Akarmakallah.
Eh?
Wajen tsayuwa.
Eh.
To, a farko ne ko har zuwa ƙarshe?
Me har zuwa ƙarshe. Ai kana koma za ka koma fasashin ɗinka.
To, akarmakallah wannan
Ba fariti ne ba. Ai ba ka zuwa ka ce a gaban mai fariti ne za ka yi daidai, an jima za ka yi yadda kake so. Tuni ga akwai mai kallo can.
To galiban yanzu idan muka yi kabbara haka, in ma dai kafaɗa na tana kan na wannan, ko kuma tashi tana kan nawa, ko kuma sai dai mu saɓa.
Eh. Shi ne aka ce ba za haka ba. Ƙin yi kuke yi. Shigo kawai mutum ya ga wuya ya fita. Sannan kuma in liman na nan, a'a, ko tsaya lokacin da za ku fara kaza kaza ce kai fita kai. Da liman zai gaya muku sai dai masallatan da ba a yi. Amma mu kana yanzu kana shigowa ka janyo wannan haka mana wannan rabin da kai ne. Ko kuma na kalla daga can ga wanda ba da zan ce to can nake magana ba da ku nake ba. Ja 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 in na gaya abin nan nan ma ce ɗan ja ɗan ja ɗan ja na gaya daidai in ba ka ce kai fita. Saboda ka za ka ɓata mana sahu. Dama kana zuwa in sun riga sun zauna, sun riga sun zauna kenan kafin ma ka zo liman sun riga sun zazzauna. To yanzu wa za ka cire? Amma kana kallo ni dai ina ganin wannan mai popopo popo take zan masa tsaya kai. In ina magana da shi ba da kai nake ba. Kuma ga wuri can. Ba za ka ce dole kenan za ka shiga ba. Saboda kana shi kenan wani ba zai hakon wani ba, wani ba zai hakon wani ba. Kana nufin misalin da a ce za mu yi haka ba su tashi. Malam Musa, yau da kai da misalin da abin nan da ai sallah ce. To ba. To shi ne kaga sai in yi haka ko?
Eh.
To kai gyara mu, kai maka danne min hannu ne. Saboda ba za mu yi daidai ba. Haka ko mu yi haka. A tsaya za mu yi. Haka faɗa kan haɗa ka faɗa ka haka za mu yi kawai. Za hannu kaga muna nan daidai.
To akramakallah. Wajen ɗora hannun.
Eh.
Yanzu duka ɗora hannayen kowa ya bambanta, na kowa ya bambanta kuma.
Eh, wannan muna iya gyara ba, muna iya wannan ɗinsa. Kowa ya bi na ka gani saboda don samu nan ɗina shiga yi. Ko na malam ya ɗan shiga haka kaɗan. Kaga haka. Kaga kana ji na yi. Ke mu kana ji na. Duk da na fi ku tsawo. To shi kenan.
Akramakallah ba shi kenan. Wasu sukan yi haka, wasu a haka, wani kuma ya haka.
Eh, eh, a haka. A yi na tsakiya sa ido. Shi kenan kaga wannan shine sa ido ya zama wannan a tsakan tafi haka kaga hannu zai fi shiga ciki.
To.
Kaga nan za a samu kafaɗa za ta.
Na'am.
Karmakalla, kenan sa hannun ba sai mun.
Yawwa zai abin nan ɗinsa.
To ai wannan dole ne wannan abun. Ba za mu zauna wanda muke galibanin mu ai mu san da muke. Galiban ba mu san kabalu ba. Daga baya ne muka zo kabalu, kuma kabalun ba laifi ne ba. In banda ba da kada ma san da muke mu. Ko? Ba mu saba da kabalu ba. To he da muka tashi koyon kabalun he muka koyi shi a kasuwa. Mutum ne zai duba wannan ya yi kabalu, yana ya kabalu, je yi ni ma. Ina ruwan Abubakar aka kake yi. Kaga ni ma, he, ni ma yi haka, shi ma ya kama hannu, kaga ba koya yi ba. Tafin hannu aka ce za ka sa tafin ka hannu akan sa'id shi ne nan. In ma kai qabdu wa in ma kai wada'u. Wada'u ka ɗora shi kawai wannan kan wannan. Wa in ma ka riƙe shi. To, ce wannan abun da gaske ne. Wannan abun ba mu maka abun da kan mu je ba ma yin sallah irin wanda annabi ta ce, yadda annabi ya ce. Da muka ga mutum an yi kabbara ana daidaita so ya haka. Inda ba dan ba saba ba, ai ina da sandan nan ɗinka zan duka. Indin ina da durran nan irin ta uwar kana Daidaita Sahu na same ka aka rasa maka. Mi gyaran ka. Kuma kakka tsaya da larashi. A'a, ka riƙe tsab mutum ne kai. Kana gaban Allah. A lokacin kila inda kake tsaye nan kana farfarwa. Kana allon kafaɗanka na abun da ka kawo Allah cikin zuciyarka, ka tada, ka firgita ranka, ta firgita, ta nemi wuri ta ɓoye. Allah na cikin zuciyarka, ƙarshen ta kana karkarwa, kana jin za mu yi magana da Allah. In aka tsine ma daga nan ka gama yawo. Tsayuwar da muke muna tsayawa kila tun yayin da aka tsaya ɗin nan, galiman ya wuce gaba, yanzu muna gaban Allah. Yanzu in Allah ya fushi da mu daga nan mun gama yawo. Mala'iku na kallon mu. Allah na kallon fareti inda fareti ne. Allah na kallo da shi da mala'iku na kallo, yana ce musu ga kaza can, ga kaza can. Ba dole ne mu tsaya mu kalli wannan fareti, mu kalli wannan abun ba. Dubi yadda suke kula da fareti. In an gama sai ta gaba da suna canzawa. Haka za su tara tare tas, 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 su tsaya gaba ɗaya, su juya gaba ɗaya, su dawo gaba ɗaya. Ko Malam Bello? Ba a magana ga jikin ka ya yi abun nan. To kaga dole ne to Allah bai fi wayannan ba duka. Su wannan sahun a wurin musulma aka koye shi. Da can bature bai san sahu ba. Ai da wasafati saffa. Dana aka san shi ai har alitabi Allah na rantsuwa da irin wannan sahun Allah ke rantsuwa da shi. Kana ga Allah zai rantsa da abu haka kawai? Ya zana daga je wannan ya zauna yi haka, wannan ya zauna yi haka, wannan ya menene haka. Ƴaƴan mata sun gauna irin wannan sahun irin shi za su dinga yi. To sannan kuma za a tafi barkatai. Ba ka tsayawa kada ka ce ba zan ce a kai zauna ba. Ba ni da ba za a ce ainihin me yake da suna, kai za ka kabbara ka daban. Ni kai za ka kabbara ka daban. Ni zan yi kabbara ta daban. Ina ga wannan musifar ta taso ne daga ladanci. Kullum ina lissafi me ke sa muke yin haka, ta taso daga ladanci. Ka san ladan yana son liman in yi nashi, to ladan yi nashi kada ya zama daidai da na mutane. Shi isa zai maza yi nashi kafin ku. Mu kuma lokacin da muka tashi muna faɗa da ladan nan muna sosai mun yi daidai da ladan dole shi mu tafi tare da mu da kai duk ɗaya ne. To daga nan sai fara gudu. Fara shi ma mu ma sai mu fara mu tafi gaba ɗaya mu je muna jiran liman yi magana mu yi magana. A naku nan na mamu ana son ku dinga tafiya da shi gaba ɗaya bai ɗaya. Kamar sallar gawa. Don kabbar su tafi kyau. Za ka ana sallar gawa an yi Allahu akbar gaba ɗaya. Kuma duk inda ba a Allahu akbar gaba ɗaya ita ce sallar gawa wanda an ka je ka yi ta sai an yi sallama biyu. Sai sun raba wurin sallar. In ba masallaci ba. Ko wannan sallar da muka yi, wannan sallar gawa ta ƙarshen da muka yi, sai da aka samu wani shaidani a wannan kwanan. To Allah ya sa masallaci ne, sai da aka dire sahu, aka dire sahu, aka dire sahu, aka dire sahu, aka dire sahu. Can ana tsakiyar sallan sai ce Allahu akbar, ba wanda yi shi.
Yi isa kamar dai in ce ba zan ƙara zuwa sallar gaban ba wannan masallaci aka kawo ba. Tunda menene in ka je sai dai kai shafshaf. Kai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, sai dai kai wannan. Amma sai ya sallah biyu. Na je sallar gawa ta kai biyar sai da aka yi sallama biyu. Wani zai zo daga baya, ina zaton akwai 'yan shegantaka ma. Ana zuwa ana fara sallar da in yi ji shiru sai ce Allahu akbar. Ta saka yan baya sun bi shi, to ai babun bai yi rudami da yawa ba, babu yadda za a ce kai kaɗai kai ga inda kabbarar ta kullo ba daga nan take ba. Ko wance ce muna tunan na ga sallar Alhaji Audu ne, ba mun yi sallar wani yaro ya miƙe fi jama'a idan na ce masa mu muka kawo wannan bidiyon da ya sa ba a yi daidai ba, amma da mun yi sahu ba, da mun tsaya mai wuri ya tsoke, masallaci ya yi kaza, wanne ne ya yi kaza, kaga dole ne irin wani abu ya faru. To daga nan wa'ina abubuwa suna nan a sallolin gawa suna nan. Wannan sallan babu yadda za mu wasa, ita ce rayuwarmu. In mutum ya je lahira ba wannan sallan kuma ina kanta? Ko kaka za mu yi duk abin da muka san shi ana yi a sallah za mu yi shi daidai gwargwado. Sauran wanda ba mu iya yi ba, Allah ka gafarta mana. Wannan mabalaguna minal ilmi, za mu ci gaba da yin sa haka, kuma za mu ci gaba da gyaggyarawa mutane muna saboda aina muna mu tsaya Allah fa na kallon sallah na namu. Ka kwatanta sallah a ce maka to za mu yi haka, a ce maka shugaban ƙasa ya zo ina kallon tafiyan su Malam Bello, kana ganin akwai wanda zai kuskure?
Ai an shiga wata malam mu aka samu matsala.
Eh?
Wannan practical ɗin shi muka rasa.
Yauwa.
Mu theory ko mu karanta. Za ka babban malami sallarsa ba daidai yake ba kuma ya karanta.
To.
Ba practical. Kamar yadda kake mana yanzu nan shi muka rasa gaba ki ɗaya.
To.
Kaga duk a fare da yake magana nan kafa ɗaya in ta buga horon da za a ba da mutum ba kaɗan ba ne, kuma za a yi watanni ana yi, wasu ma shekaru za a ba su wurin training. To amma mu sallar da mun taso mun gada ne kawai, wanda karanta ma shi ma na gado yake.
Na gado ne karatun.
To wannan practical ɗin ba mu da shi.
Ba mu da shi.
Aiki ne ya dole ka wahala mana, sai dai ka haƙuri da mu.
Amma wannan irin ku dai ku yi haƙuri da ni. Yin ina samun irin goyon bayan ka kai kan na san duk abin da nake faɗi kana bayana. Sai dai wannan ainihin abin nan wannan abin nan, amma mutane ne kusa kan ku za mu yi. In kuka sa kan ku za mu yi, wallahi zai fita. Ku zai fita. Idan ka zo sallah ka cire nauyi, ka cire lalaci. Kaga ba za ka yi sallah kana la ka ba. Rabana wala kana amru. Ce la.
Da ana shiga ta malam.
Allah.
Ana shiga ta malam. Kaga kamar fareti da ke magana. Da ka magana da in mutum ya wani tsayawa haka.
Eh.
Kana da sanda za ka riƙe shi. To haka a wannan ainihin training ɗin haka ake yi. Sanda ne mai kyau soja yake riƙe da shi.
Yawwa.
Kwala ma da in ya so ka karye ba matsala.
Ba matsala. Tun da kai ka iji.
Bindiga ce gashi ana fare da ita, nauyi gare ta wannan bindiga. Amma wannan ta faɗi ka gani. Za a je a kulle gida kwana kwanaki.
To.
Ta faɗi kawai.
Ka yi sakaci.
Za ka riƙe ta kamar kwai ne. Kadda kai ka faɗi kan bindiga ta faɗi.
To.
Ai horon da ake ba da ba kaɗan ba ne. To shi muka rasa faɗi.
To wannan ishi wannan sallah ta yanzu fa mutum fa ina sallah ba za ka ya miƙa ka makulli. Ka karɓa mana kai. Kai irin sallah sosai. Ba kai ana zaune abin ka gani aka karɓa kai ma ka sa aljihu. Ko kai ma kana cikin sallah ka sa aljihu. Can ka tuno wani abu sai kai abu naka. To ana sallah ai baka cewa a'a. Sallar ka kawai. In an gama ayi wannan. Yayin da kake sallah ba ruwanka da kowa. Ba ruwanka da wani mai gittawa, ba ruwanka da wani taɓa sallan nan ita kawai ka sa gaba, ko nafila ce sai ka gama sallan ka. In an gama to shikenan. In liman ya riga ya shigo to komai ya koma hannun liman. To haka isa hafizu ala salawati was salatul wusta. Wannan hifzu ɗin nan duka sai an guna. Hisa kake ganin muna ce kai yaro shiga can kai kulle ta da Allah mana taimaka aje mana wannan a nan. Da Allah wannan menene nan da aka ajiye ka aka ajiye maka shi kai malam ne, ƴaƴan nan ina za mu kai su? Ba za mu ce ku yi sahun ku daban ba kar ku ɓata mana sallah. Dan za sallah mu za ta ɓaci.
Kuma wannan shine fa'idan daga cikin hutuban da ke riban ‘ya'ya su ci gaba cikin zama cikin manya, kaga ko banza za su iya son sallah. To haka.
Sai wajen tsayuwa Wajen tsayuwa.
Nan. Eh.
Ya kamata a tsaya da nan. Na ga kowa kawai yanda ya ga dama yake.
A'a, ai na ɗan taɓa ta kuwa.
A wajen ƙafafu sai
Eh, wajen ƙafafu akwai abu guda biyu. Abin da ake so idon ƙafa ya haɗu da idon ƙafa shi ake so. To amma akwai tsofaffi ba zai ta yiwu ba. Shi yasa malamai suka ce ba dole ne ba, ba zai yiwu ba. Ka gane ko? Wani haka ke tafiya da ƙafan. In ka ce daidaita wannan zai ba shi wahala. Yanzu kamar misali a dubi kamar misali manya-manya Abubakar, Idris Mijoga. Tasowa za ku yi nan wurin za ku tsaya. Yawwa, kwaɗa min idon ƙafa. Idon ƙafa bai haɗu ba. Abin da ake so kenan. Ka gane? To amma an tsufa, akwai tsofaffi, akwai masu lalura, wannan ba zai yi ba. Ko da kun buɗe ƙafa ko tabbatar da dai kafaɗa. Ko da kun buɗe. Kaga yadda suka tsaya ɗin nan, kaga sun tsaya wani bai sun koya ba. Wani bai yi goce ba, wani bai yi kaza ba. Dubi kafaɗa su ba ta samu juna ba. Saboda duk suna so. Da ɗaya baya so, da ba za ta daidaito ba. Wajen ni ba zan iya ba. Shikenan. Ko gama inda kuke.
Malam, wajen wannan tsayuwa wani zai haka, wani kuma ya haka.
Eh, yawa, eh, shi ne aka ce, muka ce musu wannan dai wannan aka fi so. Amma kaga ko kai irin ku kun yi shekaru da yawa, amma muka ce kafan nan ido sai ta yi gama daga kamar matsa muku da yawa. Ya ce to babu damuwa. Usaimin ya ce babu laifi, sallah tana yi haka. Amma dai idon kafa alka'abu bil ka'abi aka ce da nassi ma. Al mankibu bil mankibi, alka'abu bil ka'abi, ina ne ka'abu? Idon kafa. To haka nan idon kafa ake so ya haɗe. Kana manna idon kafan ka ai ka gama. Ba ka da bukatan wani yatsa, ba ka da, kana manna idon kafan ka da idon, ko da ɗan ƙarami ne kuka haɗa da shi. To idan idon kafa kuka yi amfani da shi za ka ya tafi daidai. Daga ku yi haƙuri ku samun ɗan ƙaramin can a ciki. Eh, ku taso ku dawo ruwa ne. Kawo. To, to. Ka ga shi? Tsaya sosai. Daina kallon ƙasa. Gaban ka za ka kalla. Na, kaga kalli kafa. Kaga shi karan kansa sun yi abun nan. Kana ɗora ku ɗora hannu. Eh, sai dai ya ɗan shigo haka kaɗan haka ga da yake ɗan ƙarami ne. An binne shi a ciki. Eh, wannan dole haka za a tafi. Karuwar rigarsa ba za ta mutu ta nan ba. Amma dai inda kake gugan su ɗin nan zai zama abun nan. Kaga zai saunan sa a nitse. Yau ba wasa. Da ma baya wasa shi. Na'am, ku koma inda kuke. Nan.
Wannan sai
Ko ɗazu na son zaro ka.
lokacin karanta Fatiha, lokacin da liman ya gama karanta Fatiha, da zaran ya gama za a ce amin ne ko za a ɗan jira shi?
Eh. Eh. Eh, wannan za mu zo kan shi, na ce ko na tsuma shi, amma sai ya gama sai ya numfasa. Saboda don ana son amin ɗinsa. Mamu ba su da mahalli. Liman ke da mahalli da mala'iku. Kuma mu kuna bin liman ne. Kada liman yana ba wala dallin amin. A sai ya ji ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Ya Nana harshensa da gandan tasa ya ɗaure nono ɗin nan. To a lokacin nan shi a shirye yake kuma a shirye. To lokacin idan kuka ɗaga, liman zai ɗaga da ku, mala'iku can sun ɗaga da ku, sai su bunne ba amin ɗin ku a tsakiya. To za a yi wa mutum gafara. Wanda ya gama ya fice ba a maganan shi. Wanda ya bari sai da suka gama ba a maganan shi. Don haka nan abin nan idan amin ɗin liman, amin ɗin mamu ya dace da na liman a ƙasa, mala'iku a sama, an gafarta musu abin da ya wuce na zunubansu.
Shi isa ai abun da faragata, kai kai naka kai kaɗai, kai kai naka koma ka tsaya. Shine muskilan mutum ɗan binni ne. Suka ce madani ne, dole ka dinga tafiya daidai da jama'a. Shi isa aka ce ta jama'a ta fi ta mutum shi kaɗai, in banda ba za ka wata ya ce kai ta wurga sallah ka kai kaɗai. La. Dole ne ka bi ta sannu sannu, kuma kana tafiya kana sani da jama'a kake tafiya, kamar dai yadda bayan Allah can da suke magana, an kaga yadda suke tafiyar da abu su dole su burge ka. To irin haka ninkin haka ake so bai a sallah. A wurin mu suka koyi wannan sahun. Ko gashi nan kuma su ne da sahun yanzu. Har ana son misalin wanda ke da lalura ta yi ƙarfi da yawa, to kai dinga shiga tsakiya, shiga gefe. Wanda yake da lalura ta yi girma da yawa dinga shiga gefe. To amma ba mu kai wannan ba. Amma muna nan zuwa kai. Ina ne? Hafizu ala salawati was salatu wusta. Wa qumu lillahi kana kuma an yi hatta lamba ta huɗu ko? Wa qumu lillahi a nan ne awo wannan tsayuwan ne muke kai. Ita kanta tsayuwan Allah na lissafinta. Tsayuwar da kai irin tsayuwar da aka ce ne ko irin taka tsayuwar kai. In irin taka kai baka da lada. Dole sai ka irin tsayuwar da aka ce ka tsaya irin ta. Ka annahum bunyanun marsus. Ainihin qanitina, ainihin qila muti'in. Qanitina ne. Fassara qanitina, kuna masu da'a ga Allah. Ita tsayuwan nan akwai ladan da za a baka na tsayuwan. Tana da makin ɗinta daban tsayuwan. Kai, mun bar abubuwa. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, kullu qunutin fil qur'ani fa huwa ta'a. Duk wani kunuti da ya zo alqur'ani ana nufin biyayya. Rawahu Ahmad. Rawahu Ahmad, akwai naharu ko? Wannan shine hadithun da'ifun. Amma zai iya sanar da ku abin na akhrajahu Ahmad fi musnadihi, hadisi na 11,711. Bilafzi kullu harfin min alqur'ani yuzkaru fihi alqunut, duk wani harafi qira'an qur'ani da aka ambaci qunuti fa huwa ta'a. Wa Tabarani fil Mu'jam al-Awsat, hadisi 5181, min hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wanzur silsilatu da'ifa, hadisi na 4105. Ina ake can ake ai wa gairuhu ko wakila maganan waye kunuti mana ko ba na fasara kunuti ne ba, ana kunuti da wakila kunuti sakiti. Me sakiti? Shiru ko? Yanzu ina sallah wani miƙa ma, hatta akwai wani abu da muke a masallaci na gaskiya za mu ɗauki mataki a kai shi, tunda 'yan gida ke yi. Ana cikin sallah sai ku shirya da wani yaro kawo ma wani abu. Sha ka ga ɓata yaro. Misalin kila canji ne ko menene ne, ana cikin sallah sai da suna ma. Kaga don dole kai ne. Manya ma na yi. Idan aka kabbara sallah ba ka karɓa ba ka badawa. Kuna ji ai? To dole ne a bari. Ka gama sallan tukun ka ba su. Ka gama sallan to ai ma a duniya na ce mara ko a gama sallah ka ce ana gama sallah assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan wanda zai miƙa ma wannan, wanda zai karɓi wannan ya tafi, wanda ce sai an jima sai an yi kaza. A'a, sallah muka zo yi ne ko menene muka zo yi? Aji amruna. Idan aka ce mun yi sallah mun sallah mai kar ka manta jikan Umaru ne radiyallahu anhu yana sallah a Ka'aba yana zaune yana kuka. Halifa ya zo ya same shi. Halifa Yau dai ko mai anguwa ne kana zaune ina ne zo ya same ka, ko mai anguwa mai zo ya same ka kaza, ka san abin da ya zo da shi ba wasa. Akwai wani abu da ya zama dole har ina magana da kai kana cikin masallaci. Amma da halifa ya zo ko kallon shi bai yi ba. Ya ce masa Allah ya gafarta malam, tun da shi malami ne. Allah shi gafarta malam, menene ya faru haka abin ya yi tsanani haka, me bukatan ka? Ce ina gaban wannan ɗakin zan yi magana da kai in gaya ma bukatan. Ina gaban Allah zan ce maka wani kaza. To mu mai isa inda sauran canji sai ku karɓa ana sallah. In an za ka aiki mutum sai a ce kaza, ce maza maza je kulle min ɗaki. Ina sallah ce Abbas Abbas kulle min ɗaki. Ruwa zai shiga min. Ina cikin sallah sai ce Abbas gundo na ruwa na zubowa. Ko ɗakin ya narke na samu aljanna ai ba matsala. Ba zan ce ina cikin sallah ce Abbas ɗakin can gundo na bugawa je ka gyara shi. Yi ta bugawa ya ɓalle. Ba dama a yi magana muna ana cikin sallah ko ana gama sallan a kawo harkan duniya ciki. Ɗauka min takalmina ko kuma yi min kaza a cikin sallah, ana gama sallah ma kace ɗauka min takalmina ko kai menene, a ka tsaya ka yi tasbihi. Shi kansa tasbihin ibada ne mai zaman kanta. Subhanallah, subhanallah, a kai ƙarshe alhamdulillah, alhamdulillah, aje inda ake so Allahu akbar, Allahu akbar, aje inda ake so a cika ta ɗari da kaza kaza. Kila in kana da buƙata ka roƙa, in ko baka da buƙata ka tafi abunka. Amma dai wurin roƙo ne. Dole za ka roƙi Allah abin da kake nema, za ka roƙi Allah abin da kake gudu ko a duniya ko a lahira. La budda laka haja. Sai dai rashin sanin abin. Ta a lokacin nan da wani zai miƙa ma bandur ɗaya sai ka ga bandur ɗin nan ya fi maganan Allah. Ai aka miƙa ma bandur kana cikin sallah ka ce ma ga bandur ɗaya, ko ne zai sunna ma kuɗi dole ka karɓa. Sai kai wai kuɗin nawa ne ma ne? Saboda wani ya kawo taimako kawai ka zo ka sami ina sallah ka ce mai ungo. Ai yanzu mun tsallake haka. Ko dama ba mu yi haka ba a lokacin da muke abun nan, ba mu yi haka ba, amma a yanzu ina sallah ko in gama sallah ka ɗauko kuɗi ka miƙo min. Kai ne auren ka kuɗi. Wani da ce a kwana biyu ban ba da dan Allah ga takaful ɗina, ce ni ba ne nake karɓan takaful ba. Illa dai kawai ana ɗaga mutane abun nan ne, amma tun lokaci ya yi dole a gaya musu. Ba zai yiwu ba in yi sallah in gama ka ɗauko taimakon masallaci ka bani. To ban sani ba ke da an da yake talauci mu ya kai talauci, yanzu muna neman taimako ga wancan gidan an yi mana sallamin sa kaza babu kuɗi, to a wannan to shi ma ba za mu fara cewa za mu yi sallah ba sai mun gama karɓan taimako kam. In za mu kai 12 na dare a gama tara taimako a gama kaza, sannan kila a ce mai kiran sallah kira sallah, ko kuma ya riga ya yi sallah ce to a shirya sahu. To a lokacin nan ba za ka rugo da kuɗinka ba, kub da 50,000 ɗinka ka ce gashi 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 wannan ma haram. Ka bari an gama sallah kam. Saboda in aka ce sallah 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 ce. Ya wannan kuɗin da muke tarawa don wannan sallar ta tsaya, ba ana sallah ne don a samu kuɗi ba, ana ba da kuɗi don a samu sallar ta tsaya. Kuɗin na sallar ne. Ba muna sallah ne don dinga kawo mana kuɗi ba. Ta baki wani zai buɗe masallacin juma'a saboda ana samun taimako da yawa. Kullum a ji a tara na taimako a masallaci guda ɗaya, a dinga shi ma ya buɗe juma'a, a dinga kawo taimako nan. Da Allah ku kai masa taimako kafin ma ya buɗe. In dai maganan kuɗi ne. Masallaci yana so ne shi zai dinga badawa. ‘Ya'yansa sun girma, ‘ya'yansa sun yi imani, ‘ya'yansa sun fara sanin me takawa, ‘ya'yansa sun fara sani saboda me aka halicce su. Saboda kana a tsaya sakiti kalma da kalma ku alaysa kadhalika unzuru, a tsaya shiru ba motsi. Wata nan musifa za ka ji malam wani shaidan ya zo ina maka yawo a nan, sai ka kayi haka ka shafo shi, sai ka yi ɓanna. Ko ka ji kunninka ya yi wani irin wani Ƙaiƙayi ya shigo ciki, sai ka ga kana ɗan dannawa, ko da baka so sa baka sa yatsa ba kana ɗan dannawa, shaiɗan ne. Ikhtilasun yaktalifu shaytanu min salatil abdi. Ko ka ji ainihin wani kuda ya biyo ka, wai zai shiga maka hanci. In ka buge shi ka yi ɓanna. Ba haka hisa kamar mu sake salasun wa salasuna khushu'an. Ina ga zan samu wata kwana zan sake sashi a wata kwanan. Ko a layi dai Musa mai layi alabashi daga layin ya naso ya fito cikin nan. Inda mutum zirna ko ya sauka masa a nan. Ina sallah zirna nan ya kafa bakinsa. Malam yana cizo, yana jan jini, jini na zuba, jini na zuba, har jinin ya jika shi bai motsa ba, bai taɓa wannan zirna ba. Akwai jikan annabi yana sallah a cikin gida, gidan ya kama da wuta. Bai san an yi wutan ba ma ba shi tsakaninsa da Allah bai san an yi wutan ba. Aka yi wutan aka kashe, aka je aka same shi, kai yaya kana ganin wuta ba za ka fita wannan wutan tana kace an yi wuta ne? Ai ban sani ba. Saboda baya motsi. Har ina jin in kana karanta suratul mu'minuna ko kada aflaha al-mu'minun, sai inda aka je fi salatul khashi'un, Abubakar Gumi Allah ji kansa ya ce ya je da ga mutanen mu suna sallah, ana sallah wannan na ci haka, ana sallah wannan na menene haka, ana sallah wannan na soshe soshe, ana sallah wannan na kalle kalle. Yace ku yaushe za ku koya mutanen ku sallah ne? Ya yi zuba sai wace kai ka kwantar da hankalinka, ai baka sani ba, da ka sani da yabon su ma kai sababbin musulmai ne. To kai ma yanzu kayan ta sabon musulmi ne, ka ɗauko abu a aljihu ka ba wannan, ka ɗauko wannan ka ba wannan, a miƙo ma kuɗi ana gama sallah ka karɓa. Kai ma sabon musulmi ne. Yaushe za ka zama tsohon musulmi? Kalba ku kalli sakiti li hadisi Zaid ibn Arqam, kunna natakallamu fi salat hatta nazalat, ha aka saukar da wannan aya, fa umirna bis sukuti hissan wa ma'ana, sukutu daga magana, sukutu daga motsi. Wa nuhina anil kalami, rawahu shaykhani. Fa in khiftum, idan kun ji tsoron sallar nan hatsari ya taso, an fara kabbara sallah ana gasunan gasunan sun danno, to min aduwin aw sailin ko ambaliyan ruwa. Ambaliyar ruwa ana yi ana sallah malam ka ga ambaliyar ruwa nan sai dai a fita da gudu. Da zo ne dan Maiduguri yake bani labari, ce wani ya fito daga ce kai ruwan nan fa ba san inda zai je ba. Saboda kaza ya fito daga gida bari ya fice da shi da iyalansa ko da menene ne ya fito ina tafiya sai ga ruwan ya sha gaban su. Da suka fito maimakon su fito da gudu da gudu sai suka fito suna tafiya sakakaf sakakaf mana sai suka ga ruwan ta can ya kewayo su, wani gangaren ya kewaye su, ba nan ne fa su karanta, su karanci kafa daga wurin kare. Suka bazama suka samu, ina jin sun sha da kyar, suka sha da kyar suka sha. To kaga nan mu ba mu ga sailu ba, yanzu yaushe ne muna sallah wani ruwa zai zo mana? To ban sani ba yan Lokoja ne suke ko yan Okene Okene nan wajen rafin abun nan din, kila su kila a gefe gefe ana iya musu haka. Amma muna yaushe wani ruwa ne kana sallah nan ruwa da zai zo ya taho maka? To haka shine kuka ji tsoron ga ruwa ya kama wuri kaza, me yake da suna au aduwin au sailin ko au sabu'in ko mugun dabba. Farijalan ku yi sallar nan a tafi. Jam'u rajilin ai mushatan, ku yi ta sallah a tafi ana gudu, sallu aw rukubanan ko kan abun hawa, kuna gudu akan abun hawan ku yi jam'u rakibin. Ai kaifa amkana ku yi sallar nan yadda ya samu, kak ku bari sai baya sai a ƙarshe komai ya kwanta, kila ba zai kwanta ba, mutuwa za a yi. Mustaqbilil qibla, kun samu dama fiskantar alqibla, aw gairuha. Yomi ubir ruku'i, ana nuni da ruku'i was sujudi, nan sujada ba a kai kai ƙasa.
Fa idza amintum, in kun aminta min al-khawfi, fadhkurullaha, ku ci gaba da yin sallah, ku ambaci Allah, ay sallu kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Kamar yadda aka koya muku abin da baku san shi ba, don ba ku san sai ta sahu ba, ba ku san ruku'i bai ɗaya ba, ba ku san a ɗaga tare ba, ba ku san a yi sujada tare ba. Kila ay qabla ta'limihi min fara'idiha wa huquqiha. Wal kafu, wannan kafu bi ma'ana mithla, kama mithla ma allamakum kenan. Wa ma din masdariya ay mausula, wal muradu tashbihu salati, kaman tasalla allati ba'da al khawfi bi hay'ati salati al amni, da irin sallar zaman lafiya allati qablahu. Wa hakaza ala anna ma mausula wa ala annaha masdariya yakunu al ma'na. Fadhkurullaha dhikran ka'inan, ku ambaci Allah ambato da ya kasance ka ta'alimihi iyyakum, ay zikran mithla ma allamakum iyyahu, ay mithla dhikri alladhi allamakumuhu. Wa hadha yadullu ala anna kulla dhikrin, duk wani ambaton Allah, la budda min ittiba'i shar'i. Don ba za ka ci ambaci Allah yadda ke so ba, kawai ka ɗauki ambaton Allah ka lankwasa shi waƙa kaza, ka lankwasa shi waƙa kaza, ka lankwasa shi salo kaza, ka lankwasa shi tafiya kaza, bai halatta ba. Dole ka yi zikirin nan irin yadda annabi ya koyar, kuma ba ka ɗaukar zikirin ka ce zikirin wani, wa illa fala yufidu man ittaba hawahu, bai ba da fa'idan wanda ya bi son ransa fihi shay'a. Wallahu a'lam. Akwai naharuku na uku me a ciki? Wa fil hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 2697, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 1718, an ummina Aisha radiyallahu anha qalat: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Ba za ka ce to yanzu idan na zauna na ambaci Allah, na yi istighfari, na yi salati ga annabi, akwai laifi? Akwai laifi. Ka yi shi irin yadda annabi ya ce, kai ka ware masa rana, shi ko annabi bai ware masa rana ba. Saboda kanan ana yin sa mutulaki, ana yin sa mutulaki, muƙayyadi, ana yin sa muƙayyadi. Duk wanda ya kawo wani abu, ya ƙirƙiro wani abu a wannan tafiya tamu, in ji annabi, amrina ma laisa minhu, wannan abun bai kullo daga tafiyan ba, fa huwa raddun, bi ma'ana ghairu maqbul. Shikenan, ina ganin da dai gaskiya ba nan ya kamata a tsaya ba, amma nan za a haƙura.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam, nan farijalan aw rukbana.
Eh.
Irin wannan sallar za a yi ta in aka ga lokacin ta zai farkon lokacin zai fita kenan, har kuma natsuwa bai samu ba ko
Eh. Eh, abun da za a duba yanayin abu. Ka san akwai yanayin abun da zai iya karewa. Akwai yanayin abun da ba zai kare ba. Tun da kaga ko bai kare ba aka je aka kashe mutane ba sai sallah ba, kaga ai ba kan. Saboda kana in aka fuskanci yanayin wannan inda muka shigo tsakaninmu da dabban nan, ba mu san da za mu gama faɗa da shi ba. To kaga wanda a yi sallah kila dabban yi nasara. Ya danganta irin waɗannan mutane wanda suka kawo muku harin nan. Wanda suka kawo muku harin nan, ku kalli irin zafin su da irin wutar da suke ɗauke da ita da irin yadda ake bala'in har ta kai a taka, ba dole a sha ba, sai a yi ta haka. Sannan kuma kamar yadda ka ce ainihin kaga dai iƙama za ta yi mutum yana gudu. Kabbara harama za a yi ta yana gudu, ko da ba a samu ɗaga hannu ba, ɗaga hannu ai musabi ne ma kabbara harama. Saboda kana mutum da ya ce Allahu akbar, Fatiha tana tafiya, sura ta tafi, gudu ainihin ruku'u in aka tashi za a yi kabbara sai da ɗan sun koyar da kai. Bai hana kana kallon nesa ana famfa da gudu, kana dafa rami, kana tsallakewa can inda za ka je, duka za ka yi shi da kabbararka. Sami Allahu liman hamidahu ka za ka yi shi a haka. Sannan kabbara wannan ta sujada ce, kabbara wannan ta ɗagowa ce, zama tsakanin kabbara da kabbara, rabbi gifili, a koma kabbara ta biyu, raka ɗaya ta samu. A sake komawa, kila in ku kuka kai kanku can daji ne, Sallar ƙasar ce ta ƙare. In kuma a gida ne, to kaga sai an cika ta guda huɗu haka. To haka. Allahul muwaffiq. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.